To, ki dai ba kya gajiya da hoton nan. Ɗan lemon da muka siya da bai taka kara ya karya ba, amma kin yi hoto ya fi 20. Kai.
Ni dai Yahaya, ka ƙyale ni. A'a, zamani ne yanzu in baka ɗan yi bidiyo ko hoto ka ɗan ɗora a storin ka na Snapchat, sai a raina ka.
Duk da haka ya kamata ki wa kanki faɗa. Wannan rayuwar da kike ba mai ɓullewa ba ce. Fake life babu inda zai kai ki. Lemo ne fa na siya, ko kuɗin abinci ban da shi na samu wa ƙuƙuta saboda dai a ɗan rage. Amma shine kike ta zabga hotuna ki ɗora a Snap. Yanzu haka zan aure ki?
Ni dai Yahaya, ka ƙyale ni, lokaci na ne.
To sakalo da ni.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin ba da magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Fatima, kai, matsalan wayan nan fa kenan, gashi ya mutu muna cikin magana da ita.
Laila ce.
Ba ni ta.
Kina ina? Waya ta ce ta ɗauke.
Gaskiya ya kamata in kai ki inda zaki upgrade wayanki ko kuma ki sayi sabo.
Haba!
Velocity, shagon da ke share muku hawaye akan damuwar wayoyinku. Ko shakka babu, Velocity kantin sai da wayoyi daidai da zamani. Muna canza screen, sannan kuma muna customizing iPhones kala-kala. Babban shagon sai da kayan wayoyinmu na nan a namba 456 Ɗan Sulaika, kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Shagonmu na sai da wayoyi kuma yana namba 8 Block B, Madina Plaza, a kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Muna da wayoyi ƙirar iPhones kala-kala.
Yanzu na ji batu.
Ai na faɗa miki kar ki bari waya marasa amfani su bata miki ranar farin cikin ki.
Tabbas ranar murnar ku ba za ta cika ba sai kun hada da kantin wayoyi na Velocity.
Best birthday ever.
Thanks to Velocity Cheap Gadgets and Accessories. Ba da su ba, ba lallai ki wannan kyan ba. Shi sa na ga kin gaito friends ɗinki suna ta miki hoto da iPhones.
Velocity Cheap Gadgets and Accessories kuma muna sai da kayan wayoyi kala-kala, musamman iPhones.
Na gode sosai masoyiyata, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ba zan taɓa manta alkhairin da kika min ba da kuma yanda ba kya mantawa da kowa nawa. Na gode sosai.
Ba komai Aliyu, ai ka cancanci abin da ya fi haka a gurina.
Saboda ka taimake ni lokacin da bani da shi, kuma ka yi min da zuciya ɗaya. Saboda haka ni ka ga yau na magaji sosai, ina tunanin zan je gida in huta. Gashi kuma yau ba ma kwastoma sosai.
Ai gashi nan duka ya nuna a idonki. Kin san ni ba kasafai nake son hiran dare ba ma. Wallahi kun yi ƙoƙari sosai. Idonki duk sun kumbura sun yi ja. Ya kamata ki je ki huta. In ya so zuwa ƙarfe 4 sai in dawo sai mu yi hira, ko?
To shikenan, ba damuwa.
Maimuna.
Ya na ga kina mamaki? Na ga mu ƙawaye ne tun a makaranta.
Na san mu ƙawaye ne tun a makaranta, amma ya aka yi kika zo gidana? Ya aka yi ma kika san gidana? Ya ma aka yi aka bar ki kika shigo tun daga gate?
Na ganki ne a kasuwa. Sai na sa mai napep ya biyo ni.
Kin ga wannan ba daidai ba ne a ce ki sa mai napep ya biyo ni gida, wannan ba a haka, ba daidai ba ne. Kin ga nan gidan mijina ne kuma ba ni kaɗai nake zaune ba. Akwai maman mijina, akwai ƙanwarsa, sannan ga abokiyar zamana.
A'a, Zainab, ya na ga kin ƙara kyau ne.
Bari in samu miki abin sha ko?
Akwai labari. Wa alaikum salam.
Baƙi muka yi ne?
Ƙanshin turaren da kake ji a jikina ne.
To.
Hi, Adams.
A'a, a'a, a'a. Kamar ya hi Adams. Kamar ya hi Adams. Mijina ya zo, don Allah sai ki zo ki tafi. Ya Adams, sannu da dawowa.
Wannan
Mu je, na ce miki mijina ya dawo.
Wannan shine karo na farko da na fara zuwa gidanki, shine zaki wulaƙanta ni?
Zan wulaƙanta ki kamar ya na ce mijina ya dawo kina hi, kamar ya hi?
Sunana Maimunatu kuma ƙawar Zainab.
To ya ji sunanki Maimunatu ƙawar Zainab, sai kuma me? Sai kuma me? Ɗau jakanki da Allah ki wuce, mijina ya dawo, you are not welcome here, kar ki ƙara dawowa, da Allah mu je. Da Allah malama wuce.
Kar ka manta dai ƙanshin turaren nan a jikina.
Eh, da Allah ki wuce ki fita. Wawa ma ya barki kika shigo cikin gidan nan ne?
Kar ki damu ni ku biyu ma kun ishe ni. Ke ce ƙarshen zance.
Kar ki ƙara dawo min gida. Wani irin bala'i ne wai sunanta Maimunatu
Me yayi zafi haka? Ba ƙawarki ba ce? Kar ki damu, ke ce ƙarshen zance, Zainab.
Bismillah.
A'a. Daga dawowa? Ni yanzu Zainabu me laifi na a nan gurin? Daga cewa turare ya yi ƙanshi, ya za na san ba ke kika sa shi ba? Kuma wannan ƙawar taki ke kika kawo ta, to duk abin da kika gani fa sai dai ki haƙuri. Amma dai Allah ya huci zuciyarki, ki yi murmushi.
Amma dai ya Adams, ka san bana son ganin ka tare da kowace ƴa mace. Wallahi dan dole ne kuma jurewa nake, ko ɗakin Amina da nake ganin kana shiga kawai dan ba yanda zan yi matarka ce. Balantana wata can sarkin surutu.
To ki haƙuri da Allah, ko ma me dai ko wace ce dai sarkin wace ce ke kika kawo ta, kar ki ƙara kawo mana irin ta. Ha, miƙo ma hannu tai ba mu gaisa. Dan ce wannan ina kika san wannan bala'in. Kai. To ba wannan ba, me kika dafa? Yunwa nake ji. Na ƙi cin komai, na ce sai na dawo gida na ci abinci.
Yanzu dai na haɗa maka fruit salad, na saka a cikin fridge. Abinci kuma yanzu zan je in dafa. In fara kawo maka fruit salad ɗin sai ka sha?
Bin bashi. Ni hira ba ni labari mai daɗi. Ba na so ki dafa ma abinci kina bari daɗi ba.
Tabɗi su labari manya. Yanzu dai ka san dai dole ya kamata in je in ɗaura abinci saboda Hajiya tana cin abinci da wuri kuma ta sha magani.
Haka.
Shi kuma labari ka bari an jima can sai in baka.
To an gama. Saboda Hajiyan dafa abincin. Amma fara kawo min fruit salad ɗin dai kar ki manta.
Okay.
Yawwa.
Kana ina Aliyu, kana ina? Alhaji, jiki ya tashi. Kana ina?
Kubra, wai na ga duk kin damu, kin tsaya kina ta jiran.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen magani mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, Ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Kubra, wai na ga duk kin damu kin tsaya kina ta jiran lokaci. Me yake faruwa ne? Duk jiran nashi ne? Kin ga Kubra wannan soyayyar? Ni dai shawara zan baki. Idan zaka so namiji baka zurfafawa. Yanzu mazan yanzu in zaki so su saffa saffa ake so, saboda gaba ɗaya kin ƙi ki nutsu, Aliyun nan zai zo. Kin ƙi cin abinci, kin ƙi ki saka, kin tsaya duk kin damu kanki. A'a, a'a, ki saki jikinki, ki kwantar da hankalinki, zai zo. Kin ji ko?
Na ji anti, amma gaskiya kina ganin anya kuwa Aliyu zai zo?
Kai, Kubra, zai zo. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai zo.
Kuma ni gani nake kamar kawai ya amsa yana so na ne saboda yana jin tausayi na. Amma kamar akwai wata wacce yake so a gefe daban.
Kin ga alamun hakan tattare da shi ne? Ba fa ki gani ba. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan zargi ne, baki tabbatar ba kuma baki ga alama ba. Dan haka ki kwantar da hankalinki, yana son ki kuma zai zo. Kin ji ko?
Wai Hajiya, zuwa na gidan nan sau biyu kenan. Da na zo zan zo in samu kina ta faman ɗirkan tuwo. Wai shin Hajiya, ina kika kai kuɗaɗen ki ne? Ina kuɗin nan da kika je kika sai da gida, ina kika je kika kai shi?
Da kika samu wannan umma yau zuwan ki na ci shi da safe. To hakan nan kullum haka nake turkan shi da sanyi kalau, babu ko zafi nake ci. To ya zan yi? Nan umma gidan mijinta ne ya saya mini. Sannan kuma mahaifiyarsa ta ce kan in ƙara zuwa ko kusa da gidan.
Ƙila akwai abin da kika yi musu ne. Akwai laifin da kika aikata musu ne shi yasa. Wai ni Hajiya, ina kika kai kuɗaɗen gidanki ne? Da na tambaye ki na taso da magana sai ki dinga kautar da baki, ba kya so ki sanar da ni inda kika kai kuɗi. Ba mamaki Hajiyar nan ta ga talauci ya kama ki ne shi yasa ta fara kyamatar ki.
Ai gaba ɗaya kuɗaɗe na har da wayata na haɗa na ba Hashim. Daga ce zai je ya kira mai adaidaita, tsinannen yaron nan har yanzu ban gan shi ba, ya gudu da shi. Kin gani? Da yanzu akwai kuɗin kenan sai mu koma gun bokanya.
Yanzu nan Hashim daman kika ba mu kuɗin nan?
Wallahi Hashim na bawa.
Tabɗijan. To gaskiya Hajiya, zan gaya miki maganan gaskiya. Ni fa zuwa gidan nan kin ga na zo sau biyu kenan. Ba lallai ba ne ki ƙara gani na na shigo cikin gidan nan. Duk magana ta domin Allah zan gaya miki maganan gaskiya.
Haba Kande, ke da ya kamata ki zo mu yi zaman mu a nan. Eh, mu ci gaba da rayuwar mu har Allah ya kawo yadda za mu samu mu koma gun bokanya. Ko Allah zai sa idanuna su dawo. Kande, kake tafi ki banni a cikin halin da nake ciki.
Ai Hajiya, idan kin ga na dawo cikin gidan nan na zauna, to lalle lalle albashi zaki riƙa biya na duk wata. Idan ko babu ko sisi, wallahi wallahi ba zan zo in dawo da ke ke talauci ni gunguni ba, ba zai yiwu ba. Watan so kike dai ki ga na dawo na zo na zauna kusa da ke na zama miki yar jagora? Ina me maganan albashi nawa za a riƙa bani?
Yanzu kan dai tsakani da Allah duk amintan kata da yake tsakani. Ni kike gaya irin wannan maganganun?
Ayi haƙuri Hajiya, ga tuwon na ga hannunki zai fara bushewa, ai magana ce ta kuɗi ci tuwo.
Kande shikenan, zan yi magana da Zainab, na san za ta biya ki.
Subhanallahi, Kubra. Me yake sa kike kuka? Please, dan Allah ki share hawayenki, ki daina kuka. Ki kira shi, ki tsaya ki saurara ki ji menene yasa ma bai zo ba. Kin ji? Ki yi haƙuri, haba uwar masu gida, share hawayen. Ki yi haƙuri, kin ji?
Menene ke faruwa haka?
Ga ta nan dai.
Kin ga da idanunki suka yi zuruzur kuwa? Gayan mana wata menene?
Ba komai, Daddy. Ba komai.
Please, Kubra, ki kira shi, ki ji menene uzurinsa. Rayuwa sai da uzuri. Ba ki san dalilin da yasa ya ki zuwa ba. Dan Allah ki kira shi, kin ji?
Ba zan kira shi ba. Yanzu a ce sai na kira Aliyu na tuna mai zai zo gurina?
Kubra, ki yi haƙuri, please. Ki kira shi dai.
Ni ba zan kira shi ba. Saboda yanzu a ce Aliyu dan zai zo gurina sai na kira shi a waya na tuna mai?
Ba ni wani kira shi. Ai wai ta ki shiga ma. To bari in ƙara kira.
Kubra, da Allah karki je da shiru, na ce miki zan zo kuma ban samu na zo ba. Ki haƙuri, na kai mahaifina asibiti ne.
Hello Aliyu.
Babu damuwa.
Idan Allah ka daina kuka, kuna wani asibiti ne? Babu abin da zai same shi, insha Allah zai samu lafiya.
Mun sha wahala sosai a rayuwar mu.
Kin san me zai faru? Maza maza je ki shirya. Je ki wanke fuskar ki shirya. Bari in je in haɗa abinci a basket sai mu tashi mu tafi ko?
Kuma sannan idan kin je kar ki mai maganar rashin zuwansa don na san ki da mita. Saboda haka ki taya shi da addu'a Allah ya ba mahaifinsa lafiya. Kin ji ko?
Yanzu ashe Jamila da asar da ka je ka aikata kenan. Ashe wayar da kake kwanaki ashe dan a sace Batula ne a cikin ka.
Ki kinga dala kin san me nake so da ke Safiya? Abin nan ya riga ya faru, abin da ya faru ya riga ya faru. Ba ki zo ki zauna ki ce za ki dinga min wa'azi ba. Kawai abu ya riga ya faru, ki ƙyale ni, za a min hukunci in tafi can prison na je na ci abin da zan ci na fito. In kin ga za ki jira ni ki jira ni, in ba za ki jira ni ba ki ƙara gaba da Allah.
Yanzu abin da ka aikata ko nadama babu, har faɗa kake kuma prison ɗin ne ma a kai ka.
Wai ki wa'azi za kika zo yi min ne dalla? Dalla kawai ki tashi ki tafi gida ki je ki zauna. Ni na gaya miki ni abin da ya faru ya faru. Me kike so kuma na yi? Da na sanin me zan yi ban aikata ba ne? Abin da ka aikata shine zaka na wanda na sani. Kawai ki tashi ki je, in kin ga zaki jira ni to, in ba ki jira ni ba ki dawo ki gaya mun zan ga me ya kamata in sakin ki zan in kuma ma me zan yi ma dai kawai ki je in kin zo ki gaya mun. Yalla bai ni a zo a mai da Allah tashi ki
To ai ba ni zan ɗau hukunci ba, dole sai na je na sanar da wa iyayena ta'addancin da ka je ka aikata.
To ki je ki sanar da su ma. Ki je, ni ya shafa ne? Ki da Allah tashi ki bango. Yalla bai officer ni kawai a zo a mai da ni da Allah. Ni za ki cika mun.
Allah ya baka lafiya Alhaji, jikinka ƙara tsamari yake wallahi. Aliyu, dan Allah ba yadda za a yi ne, kaga jikin Alhaji fa ƙara tsamari fa yake yi.
Dukanmu dai mun san me yake damun Alhaji. Amma dai insha Allah zan ƙara musu bayani sai su ƙara dudduba shi, in akwai abubuwan da za su ƙara mishi sai su ƙara duba shi.
Ni fa abin ma mamaki yake ban ko lamarin Baturen nan ne taso mishi da ciwo. Saboda idan ga Alhaji ya ji sauƙi har ya fara zuwa ofis fa.
Allah masani.
Allah ya sa mu dace. Allah ya baka lafiya.
Amin summa amin. Ni zan fita. Dan Allah, amma mun yi waya da Kubra ta ce za ta zo. So zan kwatanta mata ɗakin da kuke, in ya so in ta zo dan Allah sai ta zo ta gaishe shi.
To shikenan, babu matsala. Insha Allah. Sai ka dawo.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Fatima. Kai. Matsalan wayan nan fa kenan, gashi ya mutu muna cikin magana da ita.
Laila ce. Ba ni ta.
Kina ina? Wayata ce ta ɗauke.
Gaskiya ya kamata in kai ki inda zaki upgrade wayanki ko kuma ki sayi sabo.
Haba!
Velocity, shagon da ke share muku hawaye akan damuwar wayoyinku. Ko shakka babu, Velocity kantin sai da wayoyi daidai da zamani. Muna canza screen, sannan kuma muna customizing iPhones kala-kala. Babban shagon sai da kayan wayoyinmu na nan a namba 456 Ɗan Sulaika, kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Shagonmu na sai da wayoyi kuma yana namba 8 Block B, Madina Plaza, a kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Muna da wayoyi ƙirar iPhones kala-kala.
Yanzu na ji batu.
Ai na faɗa miki kar ki bari waya marasa amfani su bata miki ranar farin cikin ki.
Tabbas ranar murnar ku ba za ta cika ba sai kun hada da kantin wayoyi na Velocity.
Best birthday ever.
Thanks to Velocity Cheap Gadgets and Accessories. Ba da ban su ba, ba lallai ki wannan kyan ba. Shi sa na ga kin gaito friends ɗinki suna ta miki hoto da iPhones.
Velocity Cheap Gadgets and Accessories kuma muna sai da kayan wayoyi kala-kala, musamman iPhones.
Amarsu ta ango. Ba amarya. Allah dai yayi.
To Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Shikenan dai an ɗaura, alhamdulillahi kin huta da gori.
Momi, an tara shi da asha an ɗaura aure. To Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa gidanta ne.
Amin ya Allah, yanzu yaushe za mu zo mu tafi party?
An tara shi da ba ki mana magana ba, yau ma ranar farin ciki ɗaya dai ba za ki bari mu ɗan walwala da ke ba.
Dala ba na son munafurci da Allah, duk ku kama jikinku, ba wanda na gayyata fati.
Kai Rashida, bala'in ki yayi yawa. Kin yi auren ma ba ki bari dai a sarara a gidan nan ba. Kuma rabu da Hajiya lafiya ta ji daɗi dai yau ɗaya ki faranta mata.
Ba zan yi wani irin masifa, ba zan gaya wa kowa inda za a yi fatin ba. Hasali ma ba abin da ya dami kowace ta zauna a gidan mijinta. Ni ma yanzu matan aure ne. In mijina ma ya ce ba za a yi ba, kin ga ba za a yi ba.
To, abin da kuka ga dama dai shi kuke yi. Haka lokacin auren Amina, kawo Usman ya tsaya muku tsayin daka aka ɗaura.
Adams, na gode. Ka gani ka ja min bala'i ranar auren na ma ba za ka bani in zauna lafiya ba. A ce Hajiya na zaman zamanta bata ce komai ba, yanzu ka sa ranta ya ɓaci, gashi ta tashi ta tafi.
Ki mata yanda za a rabu lafiya mana ta ji daɗi ko su ɗaya dai yau dai ranar farin cikinki. Allah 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 dai ya shirye ki Rashida.
Haka ne. A baki da matsala, kake damu insha Allah. A very soon ban Allah da ma ba zai kai one week ban Allah da less than one week insha Allah, kake damu. Ki mun kome kake damu ba. Na gode.
Menene Aliya, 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 Aliya.
Su Dr. Kabir kenan. Wa kake wa magana haka kana wani lankwaye murya haka?
Ki lalla haka murya take. Ba wai magana nake da wata haka ba. Abu na biyu kuma, sorry, I'm very busy. Yanzu ma haka asibiti nake son na je wallahi, wanda nake ma therapy already sun zo suna jira na.
Ha'a. Dr. Kabir, me na maka kake min magana haka? I just asked you a simple question. What's there idan na tambaye ka cewa da wa kake magana? Faɗa ne? Muna faɗa da kai ne?
Kin ga Ali, abin da lokacin da zan jira yanzu mai faɗa da ke. Kuma dai me ki bari yanzu asibiti zan je as I said. In na dawo kuma me mai. Amma ki haƙuri in na ɓata miki dai.
Okay. Ni ma dama makaranta zan wuce yanzu. Idan ka dawo, ni ma Allah ya sa a lokacin ina da lokaci.
Gaskiya ya aikata babban laifi, dan laifi kam gaskiya ya yi. Wato abinda na kula shine in kika kula da a wannan al'amuran, soyayya ce ta ja shi. Kin san yaran zamanin nan su ga masoya, soyayya ce ta ja shi zuwa ga aikata wannan aikin. Yanzu da ya shiga hannu, wallahi ni tausayi ma yake ba, my dear. Tausayi yake bani. It is very unfortunate.
Ah, to ni dai shawarar da zan baki shine ki koma gidan mijinki, shine suturar ki kawai. Alabashi ki nemi aiki ki da ke yi tunda yarinya ki ta girma, kina kai ta lesson ko? Idan kin je aiki kin dawo sai ki zo ki ɗauke ta. Shine kawai mafita.
Gaskiya.
Ni ma zan je ne prison ɗin na duba Jamilu, kuma zan tambaye shi inda ya ajiye makullin kantinsa. Kin ga da na je ina neman wani aikin, gwanda na zama a kantin ina sai da abubuwan da yake sayarwa, in ya ƙare sai in ƙara sarowa wani.
Yes, my dear, yes. Ni ma na goyi bayan haka, amma ki gane sai kin ba a hankali. Ki ji tsoron Allah, kar ki je ki tisa kayan shagon nan ki cinye. Trader abu ne da ake bin sa a hankali, ba wata riba ce mai yawa ba. Kin gane? Abu ne da ake samun yan riba kaɗan in dai kika ba a hankali, don Allah ya da za a amfana. Yawa, ki ji tsoron Allah, ki lallaba masa kayansa, ya fito ya samu kayansa. Kar ki tisa a gaba ki cinye, ko ba haka ba, my dear?
Wallahi gaskiya ne, my dear. Kuma abin da mahaifin naki ya gaya miki shine ki ji tsoron Allah. Gaskiya aka gaya miki. Ki ji tsoron Allah, ba ruwanki da ƙawaye. Abin da kawai gidan zai dame ki menene ma gidansa ne, ba haya kike yi ba. Ba biyan haya zaki ba. Kawai dai dan expensive ne wanda ba a rasa ba, kuma cikin hukuncin Allah, my dear, za a tallafa miki, ba ki da wata matsala. Kin ji ko? Yawwa.
Tashi. Tashi.
Me ke faruwa ne? Kai, ya za ku shigo min gida haka kawai ba wani sanarwa ba komai, kawai ku shigo min cikin gida kai tsaye? Eh? Kai, ni fa ina da kuɗi, baran gaya ma. Idan wani abu ne gwara an sallame ku tafi. Kar ku shiga min cikin rayuwata.
Yanzu kai a ganinmu da kai mun maka kama da 'yan sanda masu cin hanci? Wa'inda kake bawa su ma ɓata ma hukumar 'yan sanda suna suke yi, ba wai irin mu ba.
Ok. Yayi, wato kai baka karɓar cin hanci.
Dala ku zo ku wuce mu tafi, kar ku ɓata mutane lokaci.
Ba za ku karɓi cin hanci ba, amma kuma za ku yi ta shan wahala.
Ka zo ka wuce mu tafi mana.
Gara mu sha wahalar mu tsira a lahira da mu sha wahala. Wuce mu.
Let's go, let's go.
Tsakanin mana ai ba guduwa zan ba.
Ni ma na ce za ka gudu ne.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.